Islamiyya. Abba, ban sani ba ko malam zai sa mana albarka. Ga yau ga malam, waɗanda ba su san mahaifina ba, to wannan shine mahaifina, Malam Abdulhamid Miga Ismail, shine limamin Kandahar. Don haka za mu ba wa malam dama, malam ya zo ya saka mana albarka a wannan rana da za mu rufe wannan tafsiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. So ni ba wani abu zan ce mai magana mai tsawo zan yi ba. Illa iyaka kamar yadda malam ya yi godiya ga duk wanda suka ba da gudun ya roƙon Allah ya saka duk wanda suka ba da wannan gudunmawa ga wannan masallaci. Ni ina kan gaba wajen yi musu addu'a, wajen yi musu addu'a Allah ya karɓa musu. Wannan dai dama aiki na Allah ne. Kuma alhamdulillah wannan aiki gani kamar ni gaba ɗaya kamar ni ake ba. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. So shi wannan yaro da Allah ya hore mana, Ubangiji Allah ya hore masa, Allah ya ƙara masa basira da kuma jagoranta al'umma. Ko kuma da kuke biyayya Ubangiji, Ubangiji Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Shine abin da ce Allah ya saka da alheri. Duk wanda yake da hannu a cikin Ubangiji Allah ya taimake shi. Allah ya buɗa mana. Allah ya sa abin da aka shuka a gaba ranar ta alƙiyama. Wanda insha Allah wannan yaƙini ne. Allah ya tabbatar mana da alheri. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ga ɗan zauna. Sai la zana. Sallah. To malam Allah ya saka da alkhairi. Muna iya cewa dai shi malam ma shi ya fara kamata mu fara yi godiya. Dan duka wannan ƙoƙari da muke ta yi daga irin tarbiyya ne da suka ba mu tun muna ƙananu da kuma jagoranci da iyaka ƙoƙarinsa da yayi, kamar yadda nake bayani a cikin wannan tafsiri da na yi na ishara da na yi na Annabi Ibrahim da yake cewa rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram, sai ce rabbana liqimu salah. Nake cewa to lallai abin da ya kamata uba ya fara dubawa a inda zai aje iyalinsa shine ya addinin su yake, shine abu na farko da zai duba. Kuma alhamdulillah bana mantawa ga mahaifina tun muna ƙananu, ni dai na iya cewa ni ganin kaina ne a makarantar islamiyya. Miftahul Khairi ban san radda aka yi aka sani a wannan makaranta ba, kuma makarantar islamiyya ce. Daga nan kuma daidai gwargwadon tsayawa ya tsaya, bayan na gama islamiyya Miftahul Khairi primary islamiyya ne, sannan a secondary ma GATC ita ma islamiyya ne, Government Arabic College. Bayan nan kuma na gama da na gama secondary GATC Gwale, da mahaifina na zo ne iyaka ƙoƙarinsa na abin da yake da shi da daɗi da babu daɗi akwai a babu, aka kundige aka tura na karatu su da haka nan da daɗi babu daɗi akwai da babu, haka za a ɗan samu abin da aka samu a ɗan aika mana. Haka mu ma can muke daddafawa muke haƙuri har muka samu abin da Ubangiji subhanahu wataala ya sa muka samu. Kuma alhamdulillah ga shewa har mun zo an buɗe masallacin Juma'a, ana jagorantar masallacin Juma'a, ana jagorantar tafsirin Alƙur'ani. Muna fatan duka ayyuka, duk abin da za mu faɗa, kalma ɗaya, harafi ɗaya, wani ma ya ɗauka ya amfani da shi, muna sa ran insha Allah ta'ala zai samu wani abu daga cikin wannan lada. Kuma muna fata Ubangiji subhanahu wataala shi ma zai saka masa a cikin mizani. Sannan kuma insha Allah duk wani aiki na alkhairi za mu ci gaba da addu'a da mu da ƴan baya gabaki da iyaka rayuwa. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana, Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana jagora. Kuma kamar yadda mu ma yau yake farin ciki da ganin gashi muna ƙoƙarin tafiya akan layin da ya ɗora mu, muna roƙon Allah mu ma namu na baya su taso su ɗora akan ƙadami da muka ɗora. Alhamdulillah ba abin da za mu ci, rayuwa malam ta yi kyau, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mata albarka. Yanzu muna da ƙanne da yawa mahaddata alƙur'ani, makaranta da yawa, jagorancin da ake ta yi a nan na sallah, su Abdul Ghaffar, su Usama, duka suna daga cikin limamai da suke ta jagoranci na su. Hajji koki ma yanzu an fara samu, ana nan ana ta fata Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana gabaki ɗaya, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi a bisa reno da kuka yi mana, kuka nuna mana alkhairi, kuka ɗora mana akai. Ubangiji subhanahu wataala ya sa muku a cikin mizani. Kuma insha Allah ta'ala za mu ci gaba da yi muku addu'a matuƙar matuƙar muna raye. Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta muku, ya ji kanku, ya kuma saka muku. A nan za mu taƙaita, ina gani a nan za mu A nan za mu rufe, sai mu yi addu'a gaba ɗaya da rufewa. Fatan Ubangiji subhanahu wataala ya amsa mana, ya karɓa mana gabaki ɗaya. Inna Allaha mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka. Allah, muna tawassuli da aikin mu a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Allah, muna tawassuli da azumin mu. Allah, muna tawassuli da ibadan mu a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Ya Allah, ka biya mana dukkan bukatun. Duk wanda ke da wata damuwa, ya Ubangiji ka yaye masa. Magabatan mu, iyayen mu da suka riga mu gaskiya, ya Ubangiji ka gafarta musu, ka yafe musu. Marasa lafiya daga cikin mu, ya Ubangiji ka ba su lafiya. Yan kasuwa da ake ta fafutuka kullum neman abin da za a ci a sha ya sutura, ya Ubangiji ka yassare. Ya Ubangiji kai ne mai azurtawa, ya Ubangiji ka azurta. Ya Ubangiji kai ne mai yassarewa, ya Ubangiji ka yassare. Ya Ubangiji kai ne mai sahalewa, ya Ubangiji ka sahale. Ya Ubangiji kai ne mai bayarwa, ya Ubangiji ka ba mu. Wannan matsi da ake ciki na rayuwa, ya Ubangiji ka sahale, ya Ubangiji ka yassare, ya Ubangiji ka sauƙaƙa. Wanda suke da matsala ta muhalli, ya Ubangiji ka yassare, ya Ubangiji ka ba su. Wanda suke da matsala ta abinci, ta sha, ta sutura, ya Ubangiji ka shahale musu. Wanda suke da matsala ta iyali, ya Ubangiji ka sauƙaƙe musu. Wanda suke da matsala ta tarbiyya ta 'ya'ya, ya Ubangiji ka zame musu jagora wurin tarbiyyar 'ya'yansu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله منه وعاجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله منه وعاجله. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك أن تجعل كل قضاء، كل قضاء، كل قضاء قضيته لنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك. اللهم إنا نسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك من الخير ما تعلم، ونعوذ بك من الشر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أنت الأول وليس قبلك شيء، وأنت الآخر وليس بعدك شيء، وأنت الظاهر وليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. أقض عنا الدين، أقض عنا الدين، أقض عنا الدين، وأغننا من الفقر، وأغننا من الفقر، وأغننا من الفقر برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام.